To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda toka da muka sani tamu ta gargajiya, toka da muka sani wadda idan aka yi girki aka gama, icen da aka ƙone yake yin wannan tokan, yadda take da tasiri wajen gyara jiki, domin in ban manta ba tokan nan ice ce. So yadda take da tasiri wajen gyara fuska, fuskar mace ta yi kyau, ta ke ƙyalli, duk wani matsaloli na fuska, su tabo ne, su ƙuraje, wrinkles ne da dai sauransu. Duka za a cire su cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je ga gundarin bidiyon kai tsaye. To kamar yadda muke magana akan toka da yadda take gyara fuska, matsalolin fuska, ana ɗiban toka a jiƙa ta da ruwa. Idan aka ɗebi toka sai a jiƙa ta da ruwa, a kwaɓa ta kamar yadda ake kwaɓa abu idan za a shafa, kamar paste kenan ko paste da turanci. A kwaɓa ta da ɗan, ita ba ta yi ruwa ba, ita kuma ba ta yi kauri ba, da ruwa kenan aka kwaɓa ta, sai mace ta ɗauka sai tana goga a fuskanta, sai ta goggoga a fuskanta. Idan kika goga a fuskanki, aƙalla za ki bar shi yayi kamar minti 20 zuwa 30, sai ta bushe dai a fuskanki tukuna sai ki zo ki samu normal ruwa ko kuma ruwa mai ɗan ɗumi, sai ki wanke fuskanki. In kika wanke fuskanki, to haka za ki na iya yin wannan kullum da safe in kin tashi, kullum da safe in kin tashi. So in Allah ya yarda, ko a cikin ƙawaye ko a mutane ko a wanda kika ziyarce su, za su miki magana, ya aka yi fuskanki ya zama kin yi kyau haka, me kike shafawa a fuskanki? In Allah ya so ya yarda. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.